To wannan 'yan Najeriya su za su yi wa kansu hukunci na maganarsa, za su ji daɗi ko ba za su ji ba. Ai ba magana za su ji daɗi. Wannan bajet ɗin gaba da tubalan toka aka gina shi.
To, ajin da ya kamata a sa a koyar da yara mutum 15, yau ana maganar mutum 60, 50, 60, wani ajin ma an ce 70, 80 aji ɗaya. Iskar ma da za su sha babu.
Mu kuma Pillars muke dubawa fiye da kowace irin jam'iyya.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barka mu da sake saduwa da ku a cikin shirin Karta Sankar, shirin da ke baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗar albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake kunshe a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999. Mu kuma matsayinmu na kafar yada labarai da dokar ƙasa ta yarda mu yada domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar ƙabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. Majalisar Wakilai ta buƙaci a gaggauta dakatar da shugaban hukumar kula da albarkatun mai ta ƙasa Faruk Ahmad kan dambarwar hukumar da matatar man Dangote. Wannan batu dai ya samo asali ne tun bayan da shugaban hukumar Faruk Ahmad a wata tattaunawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa ya yi zargin cewa man dizal ɗin matatar Dangote na ɗauke da sinadarin salfa da ya zarta 1,200, da na ƙasashen waje kuma sinadarin bai haura 650 ba. 650 shine adadin silfa da hukumar kula da albarkatun man ta ƙayyadewa matatun cikin gida a Najeriya zuwa shekarar 2025, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ta ƙayyade da nufin rage fitar da gurɓataccen hayaƙi da kuma kare muhalli. Sai dai sakamakon gwajin da aka gudanar kan man dizal ɗin na matatar Dangote da na ƙasashen waje ya nuna ingancin da na Dangote zarce na ƙasashen waje nesa ba kusa ba. Sakamakon gwajin ya nuna sinadarin silfa ɗin man dizal na Dangote 87.6, a yayin da samfarin na ƙasashen waje biyu da aka auna ke ɗauke da 1,800 da kuma 2,000. Majalisar Wakilai na daga cikin waɗanda suka sanya ido a kan binciken da aka gudanar kan samfurin man dizal ɗin na Dangote da na ƙasashen biyu. Dan majalisa Isosa Iyawe ya buƙaci shugaba Bola Ahmad Tinubu da ya dakatar da shugaban na hukumar kula da albarkatun man har sai majalisar ta kammala bincike kan zargin almundahana da ake yi wa hukumar na ba da lasisi ga kamfanonin da ke shigo da man dizal mara inganci Najeriya. Honorable Isosa Iyawe ya ce dakatar da shugaban na hukumar na da muhimmanci saboda katobarar da ya yi cewa man dizal ɗin da matatar Dangote ke samarwa ba shi da inganci idan aka kwatanta da wanda ake shigo da shi daga ƙasashen waje. Isosa ya ce idan har babban jami'in gwamnati zai yi irin wannan katobara ba tare da bincike ba, akwai alamar rashin ƙwarewa da kuma rashin kishin ƙasa, musamman a halin da ake ciki a Najeriya. Dan majalisar ya ja hankalin abokan aikinsa cewa dukkan makamashin da ke ɗauke da salfa wanda ke fitar da baƙin hayaƙi sosai, musamman daga man dizal, yana da haɗarin cutar kansa da cutar huhu, sannan yana lalata injina da kuma gurɓata muhalli. Wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa gwamnatin tarayya ta kashe kimanin naira biliyan 7,000 da miliyan 900 a matsayin kuɗaɗen tallafin man fetur daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2022. Ko da yake binciken ya nuna cewar babu ƙididdigar adadin abin da aka kashe a shekarar 2016. Rahoton ya kuma tabbatar da cewar adadin kuɗaɗen ya yi daidai da abin da aka kashe wajen gina matatar man Dangote. Hakan ta sa filin Karta Sankar ya tuntuɓi masanin tattalin arziki daga Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, Dr. Umar Tijjani Babuga, wanda ya yi mana ƙarin haske kan wannan batu.
A kamar yadda rahoton ya nuna cewa daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2022 abin da aka kashe a biyan subsidy ya kai abin da aka gina Dangote Refinery da shi. To kaga wannan wani irin al'amari ne. Sannan kuma abin da aka biya na maintenance na wannan su gaba ɗaya refineries ɗin da muke da su na gwamnati na NNPC, Warri, Port Harcourt, Kaduna, a shi ya kama kamar wurin 4.15 trillion naira, wanda ya kai rabin abin da Dangote gina wannan refinery din da shi, shi ma daga 2015 din zuwa 2022. To kaga idan ka duba su kuma waɗannan wannan su matatun na gwamnati a cikin wannan shekarun ko ɗigo ɗaya ba su fitar da shi ba na mai.
Amma an kashe musu wannan maƙudan kuɗaɗen har tiriliyan 4 da wani abu, wanda shine ya kai rabin abin da Dangote ya gina wannan refinery ɗin da ya fara aikinta daga 2017 zuwa yanzu. To dole ne dama Dangote sai ya samu matsala, saboda shi maganar subsidy ɗin nan ai dama an ce ba a cire ba. Kuma rahoton Majalisar Ɗinkin, sorry, Majalisar Bankin Duniya inda ya nuna cewa Najeriya har yanzu bata daina biyan subsidy akan mai ba, kuma su ma sun fito sun faɗa, manyan mutane a ƙasar nan sun fito sun faɗa cewa subsidy ma da ake biya yanzu ya mafi na baya. To ina subsidy yake? To magana ce ta cewa in dai aka daina maganar importation na mai, to dama maganar subsidy bata mata so ba. To wanda suke fakewa da wannan subsidy din suna ɗibar kuɗaɗen al'umma, to kaga ba za su taɓa bari Dangote wanzu ba, sai dai in Allah ne yarda. Idan kuma Allah ya fi ƙarfin su, to yanzu babu yawa da za su yi. To wannan shine rigimar da yake fuskanta. Ba za su taɓa bari ci gaba da yadda yake yi ba yanzu, saboda da zarar an ce Najeriya tana refining mai, ko ma da wace hanya ce, ba maganar monopoly da suke ba, ko ma waye zai yi, in dai ana refining din shi a cikin gida, to ai duk tsaya zai fi arha akan wanda za a ce za a importing din shi. Kuma sannan maganar subsidy ta ƙare, ba za a ƙare maganar subsidy ba. To wannan shine tashin hankalinsu, shi kuma shine ƙalubalen da yake fuskanta daga su waɗannan mutanen da suka laɓe a bayan wannan abin, suna cutar da ƙasa, suna cutar da tattalin arzikin ƙasa. So wannan shine. A idan kuma ana maganar indicators ne na tattalin arziki daga wannan lokacin zuwa yanzu, misali da ake cewa an cire subsidy zai amfani ƙasa, zai bunƙasa tattalin arziki, a gaskiya magana ta gaskiya shine cewa a raguwa ma tattalin arzikin ya samu, domin daga lokacin, in ban manta ba, GDP Najeriya ya kai about 400 and wani abu billion dollars. To yanzu kana maganar bai wuce 300 and wani abu ba, kaga ya ragu sosai. A sannan in kana maganar inflation a wancan lokacin ai 20 da wani abu ne, kamar 21.7 ne haka. Yanzu kuma ana magana ya kai wurin 33. To kaga din ka duba zaka ga cewa cire subsidy da suke cewa sun yi bai amfanar ba, illa ma dai baya da aka yi. Allah ya sauke.
Dr. Umar Tijjani Babuga kenan daga Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura takarda ga Majalisar Tarayya domin yin gyara ga naɗin shugaban 'yan sandan Najeriya. Majalisar Wakilai ta wallafa a shafinta na Facebook cewa ta karɓi takardar da shugaban ƙasa ya aike mata, inda ya buƙaci majalisar da ta gyara dokar da take ƙayyade shekarun aikin sufetan 'yan sandan Najeriya. A maimakon idan sufetan 'yan sanda ya ritaya zai ajiye aiki. Kuma rahotanni sun nuna cewa sufetan 'yan sandan da ke kai a yanzu, IGP Kayode Egbetokun, wa'adinsa na yin ritaya zai iya riga wa'adin shekaru 4 na naɗin da shugaban ƙasa ya yi masa. To sai dai ba lallai sufetan na 'yan sanda ya shiga ƙarƙashin wannan doka ba, domin sabuwar dokar za ta ba shi damar ci gaba da aiki har sai lokacin da shugaban ƙasa ya ƙayyade masa. Da muka tuntubi tsohon mataimakin sufetan 'yan sanda Muhammad Hadi Zarewa, ya bayyana mana mahangarsa dangane da wannan buƙata ta shugaban ƙasa.
Wannan ne ban goyi baya ba to be honest, saboda abubuwa da wannan ta doka ce ta civil service, kuma mai mutum ɗin zai zo ba a taɓa yin wannan ba a duk duniya. Ai idan shekaru suka kama mutum, ya kamata 30 ka aikin aiki shekara 35, to me kuma za ka ƙara daga 35? Wannan ne a gani na son zuciya ne kawai kawai a tafi da tsarin da ake ka lokacin ka yayi ka tafi. Ai akwai to kamar yadda nan ba mu da aikin yi, mutane yara suna neman aiki, ka zo kana ƙara wani ya shekara 30 yana aiki, ai babu ma tsari kuma babu ma tunani a ciki.
Tun da farko idan aka tashi naɗa wannan abun, babu tsarin cewa a duba wanda yake da adadin shekarun da suka rage masa da zai riƙe wannan domin ya samu sukuni ya jima a ciki, in ma akwai sauyin da zai kawo ya kawo.
Abin ba haka ba ne yanzu, da haka ne, amma yanzu son zuciya zo, dan siyasa shugaban kasa ya zo yana son wani sai ya sa wanda yake so ya sa su tabbatar haka yake yawanci. Amma dai ba taɓa kowa kuma lokacin sa mu ba a taɓa samun lokacin dan shi wanda yake yana aiki kuma shugaban kasa ya sake ce a ƙara a neman ladin ƙara. Mun taɓa jin labarin ana son a hakan, amma mu ba tsarin baya ciki gaskiya, baya ciki. A ba mutane ba aikin yi yanzu, mutum ya tafi ya bari a samu a ɗauki mutane su yi aiki, haka ya kamata a yi.
Idan hakan ta tabbata, me abin tsoron ku a ciki cewa?
An bata sha'ani, an bata aiki ne gani na bata aiki, an shiga kuma na hali da ba yadda aka yi ba, ba haka tura su kan kuma ba haka tsarin yake ba gaskiya, an bata aiki, hakan muke gani.
To ba iya tsohon mataimakin sufetan 'yan sanda IGP Muhammad Hadi Zarewa ne kaɗai ke ganin akwai ƙaiƙayi a cikin wannan buƙata ta shugaba Bola Ahmad Tinubu ba. Shi ma masanin harkar tsaro Detective Awal Durumin Iya ya bayyana a filin karta sankar tasa mahangar game da wannan batu.
To, na farko dai abin da nake so jama'a su gane cewa shi wa'adi na shugaban gudanarwa na hukumar 'yan sanda gaba ɗaya, wato Inspector General of Police, wato wa'adi ne wanda ake yin sa ya danganta da yanda shugaba mai ci ya ga dama ya gudanar da shi. Amma dai doka tsari abin da ta ce, akwai wa'adi na shekaru guda 4 da ya kamata ya kasance a kai, kamar yadda ake wa'adi na mulki kamar na siyasa. To amma wani lokacin idan 'yan siyasa suka zo, to ko da wa'adin bai kai ba, sukan yi amfani da dama da ƙarfinsu su canja su kawo wanda ransu yake so. Wani lokacin kuma an samu wani ɗan siyasa wanda hakan bai saka siyasa a ciki ba, yakan bar shi ya ƙarasa har wa'adin lokacinsa ya tafi, in ya so ya naɗa wanda yake so ya naɗa. Kuma a ƙa'idance yadda ake, ya kamata abin ya dinga zama kamar seniority, wato wanda yake shine gab, wato Deputy Inspector General of Police, wato wanda yake mafi girma, wanda seniority, wanda yake shine gab da Inspector General of Police, a ƙa'ida da shi ya kamata i zama. Amma daga baya sai aka canja, ya zama na cewa idan ka kai AIG, wato Assistant Inspector General of Police, za a iya ɗauko ka in dai ka cancanta a yi maka Inspector General of Police. Wannan kenan. Kuma sai ya zawo kuma ya kasance cewa wani lokacin da gaskiya abin da ake ana duba ƙwazonka da irin ayyukan da kai da irin cancantarka da irin ƙwarewar da kake da ita da irin gudunmuwar da za ka ba hukumar 'yan sanda. To amma daga baya kuma sai aka siyasantar da abin, aka mai da shi kawai wanda duk ka fi ganin wa zai maka biyayya, ko kuma wanda ka fi so, ko kuma wanda yake da hanya, shine zai kasance shine shugaba na farko kenan. Sannan wa'adin lokacin ritayarsu shine da yawanci idan za a yi maka akan duba wa'adin saura shekara nawa ka gama, a ga za a gama wa'adinka ko ba za ka gama wa'adinka ba. To a nan komai yana da advantage, yana da disadvantage. Wato wani lokacin idan ka ɗauko shi kuma lokacin ritayarsa ya yi ka naɗa shi, to kuma in lokacin ritayarsa ya yi akwai ƙudure-ƙudure da ya zo da shi, da wani policy da yake so ya ɗabbaƙa, da wani canje-canje da yake so ya cimma burinsa. To idan lokacin ritayarsa yi zai tafi ko ya gama ko bai gama ba. To kuma idan wani ya zo ba lallai ya ci gaba da irin wannan ƙudure-ƙuduren ba, shi ma yana da nasa. To kaga wancan ƙudure-ƙuduren da policy da ya tafi duk ya tafi a banza. Ka gane abin na farko kenan. Sannan na biyu, akwai waɗanda ake ɗauko su sai gab da za su yi retirement sai a tura su wasu kwasa-kwasai masu muhimmanci, wanda in sun gama kwasa-kwasan ya kamata su zauna a amfani wannan kwasa-kwasan da suka yi da ƙwarewar da suka samo da abubuwa. To kuma sai lokacin ritayar su ya zo sai su tafi kuma ba amfani wannan abun ba. Kaga an yi asarar kuɗin kenan, kuma an yi asarar ƙwararru kenan. Kuma daga baya baya engaging ɗinsu bayan sun gama aiki a dawo da su a amfani wannan ƙwarewar tasu. To kaga duk wannan yana da kyau a dinga dubawa yanayin yanda kafin a tura ka, a duba cewa shekarunka sun taho, yaya yanayi in aka tura ka, ko shekara nawa ake sa ran za a amfane ka, kuma wane yanayi za a yi amfani da kai wajen tura ka wannan course. Sai ya zama na cewa yawancin da kwasa-kwasan ana duba masu hazaƙa, masu ƙwarewa, ko fannin da ka fi ƙwarewa a kai a tura ka. Amma yawanci yanzu kuma yawanci akan tura 'yan gata, akan to kaga wannan duk yana kawo matsaloli da abubuwa. Dangane da batun shugaban ƙasa da ya aika cewa ya kamata idan mutum ko da shekarun aikinsa ya cika, kuma idan wa'adin aikinsa bai cika ba, wato tenure ɗinsa ta wannan position ɗin da yake da ita, ya kamata a ƙara mar. To shi ma yana da amfaninsa kuma yana da rashin amfani. Idan an yi amfani da shi a hanya mai kyau, to wannan abin da ƙudurin da shugaban ƙasa ya tura zai yi kyau, saboda idan ko da shekarunka ya ƙure na ritaya, idan kuma kana kan mukaminka, idan har kana da wasu ƙudure-ƙudure, wasu policy masu kyau wanda kake so ka cimma, to yana da kyau a baka ka ƙarasa wayannan lokacin naka don ka cimma wannan ƙudure-ƙuduren. Wani sabo in ya zo sai ya ɗora akan naka ko kuma ya fito da nasa, amma dai kai ka gama cimma naka abin da kake so ka cimma. Wannan kenan. In ka duba shi ta wani ɓangaren kuma shine zai ci, zai shiga nasa kuma ici na 'yan bayansa wanda ya kamata su ma a ce su zo su yi nasu lokacin, su kuma lokacin suna kan ganiyarsu, suna kan ƙuruciyarsu, suna kan tunaninsu mai kyau, kuma zai zo ya shiga cikin nasu da yawa. Wani lokacin kuma wani lokaci za a ci da rabansa, ritayarsa za ta zo, shi ma bai samu ya ɗare wannan mukamin ba, kuma bai gabatar da wannan policy.
Nasa ba, kuma sannan polisin nasa mai kyau ne, kuma yana da kwalwa fresh mai kyau wanda zai gabatar. To kaga idan an duba, ya danganta dai da yanda aka yi amfani da dokar, ya danganta da yanda za a yi amfani da dokar don a cimma abin da ake so.
Detective Awal Dirmi iya kenan, masani kan harkokin tsaro a ƙasar nan. Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin ƙara naira biliyan 6,000 da miliyan 200 a kasafin shekarar 2024. Hakan na nufin majalisar ta amince da dokar biyan ƙarin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 da shugaban ƙasa ya tura mata. Majalisar ta amince da ƙudurin ƙarin kuɗin a kasafin ne bayan sauraron jawabin shugaban kwamitin kasafin kuɗi, Sanata Solomon Olamilekan. Dan majalisar ya bayyana cewa dokar ƙarin kasafin za ta samar da ƙarin kuɗaɗen gudanarwa a manyan ayyuka domin shan roman demokuraɗiyya a faɗin ƙasar nan da kuma biyan sabon mafi ƙarancin albashi. A cewarsa, sai da kwamitin ya gana da muhimman masu ruwa da tsaki da dama, musamman ministan kasafi, akan hanyoyin da za a samo kuɗaɗen gudanar da ayyukan. Tsohon wakilin Dala a majalisar tarayya mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, Honorable Muktar Abdulrazak Gora, ya yi mana taza da tsifa a kan wannan batu na ƙarin kuɗi a kan kasafin kuɗin bana da majalisar ta dattawa ta amince da shi.
To ai wannan ba sabon magana ba ce. Wannan 'yan Najeriya su za su yi wa kansu hukunci na maganarsa, za su ji daɗi ko ba za su ji ba. Ai ba magana za su ji daɗi. Wannan bajet ɗin gaba da tubalin toka aka gina shi, kuma duk abin da aka gina tubalin toka rushe yake, ba a amfanarsa. Inda gwamnati ta yi tsarin da za a amfana shi ne ɗan Najeriya, a cire masa tallafi a harkar magani, a harkar noma ya samu abinci da rahusa, a harkar kayan abinci a cire masa tallafi, a mai a cire masa tallafi, a kayayyakin da za a shigo da su ne yake amfani da su na yau da gobe, a cire masa tallafi a harkar zirga-zirga da yake yau, a ce wannan kuɗin za a sa kuɗin mota daga Kano zuwa Maiduguri za su da 5,000, kai 10 ma, ko da kana zuwa Abuja su da 5,000, ko babur da kake hawa da kake biyan 200 ya sauke ka can zai koma ₦100. Wannan shine abin da mutane za su amfana. Amma nan bajet ɗin ba kan wannan aka gina shi ba. An gina shi ne wata kan ma ana tunanin za a sai da jami'u da sauran wasu hukumomin na gwamnati. So ni ban ga ka rubuta ma da yau zuwa nan da wata 6 ga wannan abin da suka yi zai zama to mai amfani ga 'yan Najeriya, su amfani ko ba su amfani ba. Ni a hasashe na san makal ɗaya ne ba na amfani a cikinsa. To wannan mu ba abun mamaki ba ne in ka tuna firar da muka yi lokacin da aka yi bajet ɗin a nan, na nake cewa wannan bajet ɗin ya fi tiriliyan 50. Wannan shine tabbatar ma da waccan maganar da muka yi. Ai darajar kuɗin Najeriya za ka auna da kasafin kuɗin da aka yi. Saboda haka in aka yi shi a matsayin dala, za a ce ma kasafin kuɗin Egypt tiriliyan 80 da wani abu na kuɗin Najeriya. To Najeriya ko kasafin kuɗinta inda ya tafi ƙarfin, tafi Egypt ƙarfin arzikin tattalin arzikin ƙasa, za ta iya na 80 ɗin. Amma wataƙila shugabancin Najeriya ba ya so a ce ya yi bajet mai yawa a ta surutu a radiyo, gare ya dinga kawo a hankali a hankali, amma zuwa Disamba abin da aka kashe sai ga ya kai tiriliyan 50 zuwa 6. Wannan mun faɗa, ba abin da za mu yi doguwar magana a kai ba ne, tunda mun fitar da alƙalamin mu. Bajet ɗin da aka yi na bara, ka auna siminti nawa ake sayar da shi yanzu, kuma nawa kake siya, nawa ke siyan tumatiri, nawa ke siya yanzu. So wannan shi zai baka, shi zai haska ma cewa wannan bajet ɗin ya fi ƙarfin tiriliyan 26 ko da bakwai kamar yadda suka ce, kuma kamar yadda Ningi ya ce bajet ɗin da ake yi ya fi ƙarfin, yana sama da ana yin wani bajet ɗin wani kuɗinsa ya fi na wanda majalisa ta zartar yawa. Ka fahimce ni? To saboda haka wannan shine abin da zan iya cewa. Mu dama tuni mun hasashe duk firar da muka yi a wajen kwaka mu ne dinga faɗa.
Honorable Muktar Abdulrazak Gora kenan, wanda ya mana ƙarin haske kan wannan batu na ƙarin kuɗaɗen kasafin kuɗin shekarar bana da majalisar dattawa ta amince da shi. To idan muka dawo nan jihar Kano kuwa, gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf kokawa ya yi da yanayin da ya sami makarantar da ake yi wa kallon ɗaya daga cikin zakaran gwajin dafi a makarantun jihar Kano, wato Governors College.
Da ke daura da ƙofar Nasarawa a nan birnin Kano. Wata ziyarar bazata da gwamnan ya kai a ranar Laraban nan ya zayyano irin halin da ya tsammaci ya tarar da makarantar da kuma yadda ya same ta.
Ba abin da ya sa nake yin ziyara ta bazata shine duk inda na je in gane ma idona, in ji wa kunne na me yake, domin shugaba baya bin diddigi. In dai ka zauna a ofis ne sai abin da aka kawo maka, to kana cikin hatsari. Kwalejin gwamna, duk wani abu wanda zai inganta karatun yaran sakandare an samar da shi a wannan makaranta. Kuna ganin dai ajujuwa bila adadin, hatta kayan koya wa yara sana'o'in sciences an samu, laboratories din ma an cika su da kayan, har akwai block wanda aka ware ƙato aka cika shi da kwamfutoci, laptops wanda yara suke zuwa su koyi karatun kwamfuta. Babu ajin da babu abin zama, benci na rubutu da kujerar zama, babu shi. Har muka bar wannan haka muka tafi. Mu tunaninmu yanzu da Allah ya dawo da mu shine yasa nake cewa muna tunanin all was well, komai daidai. Abin da muka gani babu kyau, yara suna zaune a kan fulo. Ajin da ya kamata a sa a koyar da yara mutum 15, yau ana maganar mutum 60, 50, 60, wani ajin ma an ce 70, 80 aji ɗaya. Iskar ma da za su sha babu, ana magana sai an fitar da su wani lokacin ba ruwa, an sa su a ƙasan bishiya a koyar da su. Board ɗin da za a yi musu rubutu babu. Ya ilahi, ya kake son yara su yi karatu su sami ingantaccen ilimi? Ya kake zaton yanzu za ka ɗau yarinya ko yaron da ya gama nan ka ce ka je ka kai shi Lagos ka haɗa shi? Yanzu hatsarin da muke ciki shine wanda suke jami suka gama secondary suka shiga jami'a, in ka je ka haɗa su da ɗan JSS 2 a Lagos, sai ɗan JSS 2 ya kada ɗan university. Dalili kuma shine an wofantar da harkar ilimi, kuma dukkaninmu nan albarkacin ilimin ne ya kawo mu. Saboda haka mun gane mu idon kwamishinan ilimi da principal da sauran jagorori sun zagaya da mun gani. Babban abin da ya ɓata min rai, yara suka zo suka tare mu, suka tsaya gabana, suka durkusa. Ina tambayar su menene, ku gaya min gaskiya, me ya dame ku a wannan makaranta? Abin da suke gaya min, ka taimaka mana, babu malamin English, babu malamin maths, babu malamin economics, home economics ko babu kaza, babu kaza na malamai ma. Su ba mata a sama musu tebur suke ba, sun haƙura, za su iya zama a floor ɗin su yi karatun, amma babu. Yaro ne ƙarami ya san ciwon malami, ya san ciwon cewa an ba wannan malamin aikin banza zai zo yi karatun ya komi babu ingantacce, ya tashi ya tafi ƙwaƙwalwa a buɗe ba komi. To da haka wannan dai shine makasudin zuwan mu, kuma alhamdulillah mun gani. Na gode Allah da ya nufa muka yi tunanin bari mu kawo wannan ziyara ta ba. Ga motoci nan yanzu nake nuna wa ɗan uwan abokin mu ɗan takarar gwamna daga jihar Edo a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP da ya kawo mun ziyara. Nake cewa muna da wannan motoci sun kai 100, duk an lalatar da su, an sace injinan da yawa. Tun da muka zo yanzu mun tada fiye da 70, kuma mun ɗora su akan tituna. Waɗannan yaran 'ya'yan talakawan da ake renawa, ake wulaƙantawa, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya saka yara ba sa zuwa makaranta. Iyaye ba su da kobo ko sisin da za su ba su su hawa daidai da su je makaranta.
Bari mu karkare shirin da kalaman SA Babangida Mai Baru, wanda ya shigo yana buga wata kusa a siyasar ƙwallon ƙafar jihar Kano.
Matsayinmu na masoya ƙwallon ƙafa a jihar Kano, ba tun yanzu ba, tun tuntuni, kuma masoya ƙwallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, ya zama mana wajibi mai kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Abba Gida Gida akan ya dubi mutanen jihar Kano, ya kalli ƙungiyar Kano Pillars, ya dubi wannan bawan Allah Ali na yara, aƙalla shekara 25 zuwa 30 yana wa harkar ƙwallon ƙafa da Kwankwasiya hidima. A matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, ba ma neman komai a hannun wannan gwamnati, don ba mu zaɓe ta ba, kuma ba ma cikinta, kuma ba za mu yi ta ba. Amma a matsayinmu na masoya ƙungiyar Kano Pillars, dole mu ba gwamnati shawara. Siyasa gwamnati ake yanzu, ba siyasa ake ba. Mai girma gwamna Ali na yara mai samba ya taimake ka, ya taimaki Kwankwasiya, ya taimaki 'yan Kwankwasiya, ya taimaki duk wani mai harkar ƙwallon ƙafa a jihar Kano, musamman mu 'yan Kurna Asabe da ta haɗa Ungwaggwa da Dala da Fage da Gwale da sauran wa'ansu gurare local government daban-daban. Mai girma gwamna, muna roƙonka dan Allah, dan annabin Allah, tun da kayi kwamishinan wasanni, kayi advisor na wasanni, mun gamsu da cewar an yi a Kan daidai. Mai girma gwamna, muna roƙonka, Ali na yara mai samba, a ɗauko shi a bashi ciyaman na Kano Pillars, ko kuma a saka shi a cikin 'yan gaba-gaba na wannan board ɗin na Kano Pillars, domin kuwa mutum ne wanda yake son harkar ƙwallon ƙafa, mutum ne wanda yake son harkar Kano Pillars, mutum ne wanda yake son Kano Pillars ta ci gaba, mutum ne wanda in ka cire shi a cikin matasa masu irin shekarunsa 45 abin da ya kasa, babu wani matashi wanda ya san harkar ƙwallon ƙafa yake kashe mata kuɗi ba dare ba rana. Yanzu ka duba ka ga ko wannan kofin da ya sa a filin shinge na Kurna, wanda ake kira da cewar taya mai girma gwamna muna cika shekara ɗaya, ai ba gagarumar nasara ce ga harkar ƙwallon ƙafa, ga mai yin ƙwallon ƙafa, ga kuma shi Abba Kabir Yusuf, gwamna na jihar Kano na yanzu. Na mai girma gwamna, muna roƙonka, kakkai tuya ka manta da albasa.
To da kalaman baban gida mai baru muka kawo ƙarshen shirin Karda Sankar na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Halliru Adamu Gwangwazo da 'yan uwa abokan aiki Kamilu Nasir Kabara, Hawa Abubakar Sadiq da Yasir Adamu, sai Anas Dan Salma ya kasai da kuma Nura Hassan Bature, sai ni da na shirya na gabatar, Ismail Suleiman Sani, ke fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 zangon FM Muhasa Radio, da Hausa muke magana.